Our operations in the last one week resulted in 50 neutralized terrorists, while 114 of them were arrested.
Daraktan cibiyar samar da bayanai na irin arangamar da dakarun Najeriya ke yi, Major General Edward Buba, ke bayanin cewar sojojin ƙasar a cikin mako ɗaya da ya gabata sun hallaka kimanin 'yan ta'adda guda 50 tare da cafke ƙarin wasu guda 114, kana aka kuɓutar da wasu mutane guda 49 da aka yi garkuwa da su. Manjo General Buba ya kuma nuna mana wani faifan bidiyo mai tada hankali inda 'yan ƙungiyar IPOB da kuma ɓangaren soja na ESN da ke rajin ɓallewa daga Najeriya ke halakawa tare kuma da cin nama mutane a jihar Imo.
Now, this forest is named Aku in Okigwe Local Government Area of Imo State.
Wannan daji sunansa Aku da ke karamar hukumar Okigwe a jihar Imo. Sojojinmu sun far masa. Kwamandan rundunarmu da kansa ya jagoranci wannan farmaki. Wannan wuri da kuke gani nan ne inda 'yan ƙungiyar IPOB da kuma ɓangaren reshensu na soji wato ESN ke amfani da shi a matsayin tudun mun tsira. Kun ga dai akwatin gawa da ke alamta wuri ne na yin tsafi. Akwai fayafayan bidiyo da dama da ba za mu iya nuna muku ba saboda tsananin tashin hankali da ke cikinsu, inda suke kashe mutane su kuma gasa naman su cinye, sannan su rataye kawunan mutanen. Kun ga dai kwarangol ɗin kawunan mutane a ƙasa a barbaje. Akwai bidiyon da za ku ga inda ake daddatsa ɗan adam gunduwa-gunduwa, amma duk mun yi maganin su, mun rugurguza wannan wurin. General Buba ya yi ƙarin haske akan irin aikin da suka yi a yankin Niger Delta.
Troops in the Niger Delta area.
Dakarunmu a yankin Niger Delta sun gano tare da wargaza ramukan da ake adana ɗanyen mai na sata guda 54 da jiragen ruwa samfarin kwale-kwale guda 66 da tankoki guda 134 da ake ɓoye man sata a ciki. Kana murgurguje haramtattun matatun mai guda 53. Sojojin kazalika sun kwato ɗanyen man fetur kimanin lita kusan miliyan 1 da 'yan tsagerun suka sace. Tuni dai babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya, General Christopher Musa, ya sha alwashin dakarun ƙasar za su ci gaba da aiki tukuru.
In ka ga wani abu da bai kamata ba ake yi ko cikin sojojinmu ko 'yan ta'adda ko suwaye, kada ka yi shiru, ka yi magana yadda za a ɗauki mataki. Mun kuma tabbatar ma jama'a cewa za mu iyakacin ƙoƙarinmu mu tabbatar cewa an kawo zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
Mayakan ƙungiyar Boko Haram sun kai hari a asibitin Mada da ke yankin Makari a jihar Arewa mai nisa a ƙasar Kamaru. Hakan ya faru ne cikin daren Juma'a zuwa Asabar. A cewar majiyoyin tsaro, an kashe wani mai gadi a wannan asibitin tare da jikkata wasu ma'aikata da kuma marasa lafiya da dama masu jinya a wannan asibiti. Bubakari Ahmadu na ɗaya daga cikin waɗanda suka tsira daga wannan aika-aika. Ya ce wa Muryar Amurka.
Ils sont arrivés à l'hôpital, ils ont donc incendié le véhicule qui sert, n'est-ce pas, de relais.
Mayakan Boko Haram sun iso cikin dare, tun daga ƙofa suka so mu buga bindiga.
De transmission, en fait, de transfert des malades en urgence à Kouteri.
Muna daga ciki muka hango yadda suke zuba man fetur a jikin gini.
Et après, ils ont donc, face à la riposte du vigile qui était là, ils ont tué le vigile.
Mai gadi ya nemi ya tsare su, sai suka kashe shi. Bayan haka suka ƙona asibiti, suka kuma ɗauke kayan abinci da aka tara a asibitin saboda marasa lafiya.
Et c'est comme ça qu'il y a eu justement des blessés, parce que c'est dû également à la riposte de
Zuwan sojojin Kamaru ne ya sa suka zabura, sannan suka ari ta kare.
les personnalités, le personnel de l'hôpital qui s'est mobilisé.
Maharan sun kuma ƙona asibitin Mada Urmus. Haka zalika suka ƙona motocin ɗaukan marasa lafiya da babura. A cewar ƙungiya mai zaman kanta Humanity Purpose, an yi garkuwa da wasu sojojin Kamaru a yayin harin, amma babu wata majiya a hukumance da ta tabbatar da wannan garkuwar. Bubakar ya ƙara cewa,
Si vous savez, dans la zone de Mada, surtout l'arrondissement de Makari, presque tous les temps depuis que le phénomène d'insécurité causé par Boko Haram, chaque saison pluvieuse, il y a toujours des attaques très récurrentes comme ça parce que en cette saison, il y a une sorte de repli, n'est-ce pas, des forces de défense et de sécurité, ce qui fait que au niveau de la zone.
a wannan yankin Mada, tun da matsalar Boko Haram ta bayyana, muna fuskantar hare-hare a kowace damuna, saboda yanayi na sanya jami'an tsaro su koma daga cikin manyan ƙauyuka saboda hanyar zuwa Mada ba ta da kyau ko kaɗan. Da duk ƙoƙari da hukumominmu suke yi, dole ne jami'an tsaro su koma baya. Muna fatar dai gwamnati za ta mai da hankali kan wannan yankin bayan wannan hari da Boko Haram suka kai. A 'yan watanni da suka gabata, ƙungiyar Boko Haram ta ƙara kai hare-hare a yankin Arewa mai nisa inda yanayin tsaro ya yi ƙaranci 'yan kwanakin nan.
Domin shawo kan wannan barazana, shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya aika da ministar da ke kula da harkokin tsaro Joseph Beti Assomo zuwa yankin arewa mai nisa domin farfado da sojojin da kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa. Muhammad Bashir Ladan, muryar Amurka daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
Da farko dai 'yan bindigan sun yi yunkurin ganin sun shiga gidan malaman addinin Kirista ne da ke fadan Kamantan a kudancin jihar Kaduna. Amma bayan abin ya ci tira kuma suka lakanci manyan malaman addinin Kiristan da ke cikin gidan sun riga sun fita, sai suka cinna wa gidan wuta, wanda wannan kuma shi ya yi sanadin ɗaukar ran mutum guda. Kuma tuni ma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da wannan hari da 'yan bindigan suka kai, sai dai kuma ta ce ta ɗauki matakin gaggawa. In ji muƙaddashin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Mansur Hassan.
A yanzu haka ganin irin salon da abubuwan yake faruwa, gashi an kai masallaci, gashi ana kaiwa limaman cocika. To wannan ya sanya yanzu haka shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya kafa kwamiti na musamman wanda suke bincike su tabbatar da su wane ne suka aikatar da wannan abu, sannan kuma menene mission nasu. Insha Allah ko su wane ne, in Allah da Allah zai bamu nasara mu kamo su.
Labarin kai wannan sabon hari da tsallake rijiya da baya da manyan malaman addinin Kiristan suka yi kafin a ƙone gidan nasu dai ya jawo hankalin ƙungiyar Kiristoci ta jihar Kaduna, wadda shugaban ƙungiyar Rabaran Joseph John Hayab ya ce wannan hari yana da ban tsoro.
'Yan bindiga sun shigo gidan da fadodi suke zama, to Allah ya sa da fada da mataimakin fada sun fita, da ba su same su ba sai suka cinnawa gidan wuta. Amma akwai wani dalibi wanda yake makarantar horaswa na fada ya zo yana kaman attachment a gurin, to wutan nan ya ƙone gidan ya kuma ƙone wannan dalibin kurmus. To wannan abun ya zama mana da bakin ciki da damuwa sosai, domin a tunaninmu kaman an fara fita lokacin da ake sace mutane da kuma kashe-kashe, sai gashi mun dawo. Makon da ya wuce an bayana mana yadda 'yan bindiga sun je wata masallaci sun harbe mabiya, to gashi kuma sun zo wata coci. To kira muke wa gwamnati da cewa a tashi, maganan tsaro fa ba maganan wasa ba ne. Wadan yan bindiga suna dawowa ɗin yanzu zai zama da wahala fiye da diya. Gashi ana yunwa a kasa, gashi ana wahala a kasa, kuma a dawa a ci gaba da sha'anin tsaro, to ba abu mai daɗi ba ne.
Dama dai a ranar Alhamis ne rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta gurfanar da wasu 'yan bindiga guda 13 da kuma wasu guda huɗu da ta ce an hallaka su. Sai gashi kuma a daren wannan rana ta Alhamis an samu wannan sabon hari a gidan malaman addinin Kiristan da ke fadar Kamantan a kudancin jihar Kaduna. Wanda wannan kuma shi yasa ASP Mansur Hassan ya ce rundunar 'yan sandan yanzu ta zage dantse matuƙa.
Idan aka kula cewa tun daga ɗan wata 3 da Allah ya sanya shi mai girma kwamishinan 'yan sanda ya zama CP na Kaduna, an samu ci gaba sosai ta hanyar daƙila miyagun laifuffuka a jihar Kaduna. Wannan ya haɗa da banditiri in ka kula da hanyar Abuja Kaduna, wanda da mutane ba ma su bi.
Ko akwai wata alaƙa da kuka gano tsakanin waɗanda kuka kama 'yan bindigan nan da kuma kila wannan abubuwan da ke faruwa yanzu?
Eh, alal hakikanin gaskiya kaga sai bayan mun gurfanar da su ne to shine sai waɗannan abubuwan suke faruwa. Wayanda muka kama ɗin nan zaka ga manya-manyan su wanda muka kama wanda suna alaka da jihohin nan na kusa da mu.
Jihar Kaduna dai na cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da suka dinga fama da hararen 'yan bindigan da suka hana kowa sukuni, musamman ma dai a shekarar bara. Sai dai kuma duk da samun sauƙin waɗannan hare-hare a farko-farkon wannan shekara, yanzu an fara samun rahoton hare-haren jefi-jefi a wasu sassa. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.